أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام أتمان أكملان على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Domin godiya da yabo su tabbata ga Ubangijin talikai, sira da amincin Allah su tabbata a bisa ga badaɗinmu Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama, da shi da iyalan gidansa da sahabansa duka baki ɗaya. Bayan haka, yan uwaye da muke kan wannan daddali mai albarka, Jam'iyyatul Hidaya Linnisa, da fatan mun wuni lafiya da mu da mazajenmu da iyalanmu duka baki ɗaya. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya shiryar da mu, Allah ya kara mana shirya kan wannan jam'iyya da muke, jam'iyya mai shiryarwa. Allah ka shirye mu, Allah ka gyara mu. Ya Allah, dukkan kai kawowa da ƙoƙari da ake yi kan wannan daddali mai albarka, Allah ya sa cikin mizani hasanat. Masu fidda kuɗaɗensu suna taimaka ma wannan jam'iyya domin saboda ta iya ta taimaka ta agaza. Ya Allah, muna roƙonka ka kara musu arziki. Ya Allah, ka kara musu arziki. Duk inda suke nema, Allah, mun roki ka ka kara musu. Mai taimakon Allah duka, Allah ya taimake shi. Muna kallon irin ayyukan da wannan jam'iyya mai albarka take yi, ana nuno mana muna gani, kuma bayin Allah su ne masu taimakawa. Bayin Allah, kada mu gaji. Allah ya kara ku, Allah ya kara muku baiwa, Allah ya kara muku arziki. Allah muna roƙon shi ya bunƙasar da arzikin kowa. Waɗanda ma ba su da shi suna da niyya, da suna da shi da sun sa, Allah shi mai yi ne, Allah ya ba su. Waɗanda kuma suke fidda arzikinsu suna ciyarwa, suna taimakawa, ya Allah, mu roke ka ka taimake su, ka ƙarfafa musu dugadugansu. Ka ce in tansurullaha yansurkum. Duk wanda ya taimaka ma Allah, Allah ya taimaka masa. Wa yuthabbita aqdamakum, ya kuma ya ƙarfafa muku dugaduganku. Ku bayar ba ku gaji ba, ku bayar kuma ba ku kwana yunwa ba, ku bayar kuma Allah ya kuma kara muku. Allah ya saka muku da alkhairi. Jam'iyya, Allah ka sa wannan jam'iyya ta kai inda ba ta yi tsammani ba. Ya Allah, mun roke ka, dukan ayyukan da take yi, Allah ka sa mata cikin mizani hasanat. Ka kiyaye su waɗanda suke shugabanni masu taimakawa da wayo, masu taimakawa da hankali, masu taimakawa da shawara, masu taimakawa da lafiya, dukkansu ya Allah, masu taimakawa da arziki, dukkansu ya Allah, mun roke su, mun roke ka ka sa tukwicinsu shine aljanna wanda za ka yi musu. Yan uwaye, kamin mu faɗi wani abu, za mu shiga cikin watanni masu albarka, wata mai albarka, wata mai alfarma. Ita ne wanda take muke huskantanta wannan wata mai girma. Yan uwaye, mu taimaka kamar yadda aka ce, wasu sun bayar a yi iftar, wasu sun bayar suna tun bayarwa tun yanzu kamin lokaci lokaci ya kai. Allah ya rena da ya reni miki sadakanki kamin ma wannan lokacin nan ya kai. Mu saka arzikinmu inda Allah zai renan mana ta funkasa, ta yi girma, mu ta kiyama mu iske, bayan kuma ya riɓanya mana shi daga nan duniya. Isa yan uwaye, kada mu gaji da aikin Allah.
Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya ku hidiman da kuke yi kan wannan daddali mai albarka. Bayan aka yan waye, a makon da ya wuce mun yi magana game da Suratul Fatiha da muka karanta ta, muka yi fasaranta, muka zo muna binta tiryan tiryan ɗaya ɗaya bayan ɗaya domin saboda mu gane abin da Suratul Fatiha ta kunsa. Ubangijinmu Allah ya katarshe mu. Makon da ya wuce mun yi magana game da batun mun fara tun sura alhamdulillah, muka zo muka saya maliki yawmiddin, muka nuna yadda sarautan Allah yake ranar tashin alkiyama. Shi sarki ne daga nan duniya, shi sarki ne daga lahira, amma nan Allah yana magana kan sarautan shi da zai yi shine mai gobe kiyama. Wannan ranan ba wani sarki, wannan ranan ba mai magana, wannan ranan ba mai mulki, ba mai iko, sai dai wanda Allah ya bashi izini, kamar da ya gaya mana cikin Suratul Naba'i. Cikin Suratul Naba'i ya ce muna ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ce la yatakallamuna illa man azina lahu ar-rahman wa qala sawaba. Wai wannan ranar la yatakallamuna, ba wanda zai yi magana, illa man azina lahu ar-rahman, face wanda Allah mai rahma, ar-rahman shine Allah, ya mishi iko, wa qala sawaba, sai ya faɗi kuma daidai, sai ya yi magana daidai. Allahu akbar. Shi sa ranan ba wanda shi dai wanda Allah ya mai izini. Yan uwaye, wurin muka saya sakaran jiya, yawan Allah ya yadda za mu tashi kan iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Kai kadai muke mabauta, a gare ka muke neman taimako, kai kaɗai muke mabauta ya Rab, a gare ka kuma muke neman taimako. Ba wanda ya cancanci bauta sai Allah, ba wanda ya kamata ki bautata ma sai Allah. Don me yasa? Shine Khaliq, shine wanda ya halicce ki, shine wanda ya kawo ki duniya, shine wanda ya rene ki, shi kuma ya kamata ki yi mabauta. Wa iyyaka nasta'in, kuma a gare ka muke neman taimako Allah, kai nake neman taimako wurinka kai kaɗai. Shi sa duk abin da bawa zai nemi a cikin rayuwan shi duka na taimako duka wurin Allah ya kamata ya nema. Mutum bai tashi ya je ya nemi taimako wurin wani ba Allah ba. Baki zuwa wani malamin boka ya baki sa'a, baki zuwa wani osofo ya baki sa'a, baki zuwa wurin gobe da nisa ya baki sa'a, ya bai shine mai taimakonki yadda kasuwancinki zai ci, zai taimake ki yadda zaki wai riƙa kanki, wai ya taimake ki yadda zaki duba yaranki, ya taimake ki yadda zaki taimaka ma yaranki su je Turai, ya taimake ki yadda zaki samu mijinki cikin hannunki, ya taimake ki. La, wanda ke taimako shine Allah. Kuma kin tun saya ma cikin sallah kin gaya mai, da kin san me kike faɗi yar uwa, da mun fahimci abin da muke faɗi ma Allah, da ba za mu tara da Allah da kowa ba. Domin mun ce mai Allah kai kade muke mabauta, kuma kai kade muke neman taimako, gare ka muke son Allah ka taimake shi. Sa kina roƙon Allah cikin sallanki. Allahu akbar. Shi sa a lokacin cikin karatunki, a lokacin da mutum ke karanta wa ma cikin sallah, shi Allah ya ce hadha baini wa baina abdi wa li abdi ma su'ila. Yace wanga tsakanina da tsakanin bawana ne ko bauyana ne, kuma duk abin da bauyana ta tambaye ni na bata. Kice Allah shi kike wa bauta, kuma gare shi kike neman taimako. Allah ya raba shi biyu, yace ɗaya naki ɗaya nashi cikin wannan karanta shi, domin me abin da kika roki ma ya baki.
To bayan shi kin kare, wa kuma za ki roka? Maluma suka ce ko da kin je ki roki wani ma, kina da wanda ke so ki huskance shi ki gaya mai matsalanki, farkon wanda ya kamata ki roki ki gaya mu matsalan shi shine Allah, domin shine in ya taimake ki, ko mutum bai so ya baki ba ya baki, domin Allah ya tun riga ya mai ya baki, kin tun riga kin nemi taimako wurin Allah. Amma idan mutum bai so ya baki ba kuma baki nemi taimako wurin Allah ba, sai kin je tukuna ce, oh, baki zo da sauri ba, wallahi inda jiya ne kika zo, yau kuɗi na duka gashi mun je hanya an kashe duka, an kashe duka, kaza ya yi kaza, mota ya bata an je an gyara, yara sun yi kaza, mun je mun biya su kofisi, hanya jiya dai ne da buƙata, da ma last week kika zo da kuɗin duka da ban saka shi wani wuri ba. Domin saboda me? Shi Allah nan mai taba zuciya bawa ya bayar nan bai taba zuciyan shi ya bayar ba. In Allah ne shi ne wanda in ya motsa zuciyan shi ya baki, ko ba shi inda zai bi ya samu ya samu ya baki. Shi yasa ya uwaye, abin da kike ce ma Allah kai kade, to in kina da Allah yar uwa, ina ruwanki da mai gobe da nisa? Wanga kawai ya ishe ki addu'a. Babban addu'a ne wanga kalma guda biyun ga da kike gaya ma Allah, ko shi kadai zaki tashi da zafe kina ce ma Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah gare ka nike bauta, kai kaɗai nike mabauta, kuma a gare ka nike neman taimako. Allah ka taimake ni, Allah ka biya bukatuna. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah ka san rayuwana, Allah ka san cikin abin da nike. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah ka yaye min bakin ciki na. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah ka ba mu abin da za mu ci kamin gari ya waye. Insha Allah sai Allah ya miki. Amma rashin ganewa saboda shi yasa kina saye kina sallar iyyaka na'budu, kina son ki kare, zaki wurin wani ƙato, shi ma wanda yake neman taimako wurin Ubangiji ya taimake shi, wai shi ya taimake ki, ba mai taimako shi Allah. Yan uwaye, kullum ina nana ta wannan magana domin akidan mu ta yi ƙarfi. Kaki yadda ki tuci kanki bayan kina da Allah, kaki yadda ki zalunci kanki bayan kina da Allah. Wannan Allah nan mai jinki, in kin yi shuru ma ya sani, in kin yi magana ma ya sani. Allahu akbar. Wanda ya shuru Allah ya san da shi me ke kai kawowa cikin ƙirjin shi. Wanda ma ya yi me, wanda ma ya yi magana ma Allah ya sani, kamar da Allah gaya mana cikin Alkur'ani, ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Allah ce ya san ido mai ha'inci, ya kuma san abin da zuciya ke boyewa. Sai sa a boyanki bayyane ne wurin Allah, bayyane ma bayyane ne. Domin me? Wa asirru qawlakum aw ijharu bih innahu alimun bi zati sudur. Haka Allah ce, wa asirru, ko ku ɓoye magananku, aw ijharu, ko ku bayyanar, daidai ne wurin Allah, domin Allah ya san abin da ke kai kawowa a cikin kirajen bayi. Ya san abin da ke kai kawo cikin kirjinki, ya san abin sa kamin ma ki ce Allah gare ka nake neman taimako, ya tun san irin taimakon da kike so, kuma ya san ta hanyar da zai bi ya taimaka miki.